الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على الرسول الأمين صادق الوعد المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله ساداتنا المطهرين وصحبه الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، a farko yabo dukkaninsa na Allah buwayi, gwani na gwanayen gwaninta a bayi, ya fidda su tun fil azal, babu koyi na yin kwaikwayo kansu, komai da sauyin ya shirya cikin kyansu ƙayi da tsari. Fama da sarkin da bai da zamani bai da makani, mahaliccin insu da jani da kun a bayyanatar wai baka ganinsa, a ɓoye mudabbiru baka musashi, mahaliccin kowa komai nashi, mai yadda ya so a yanda ya so ga wanda ya so gejin da ya so, ko ana so ko ba a so. Ina masu so? Ina masu so?
Ga munan.
Ina masu so?
Ga munan.
To ku aika salati ga khairul anam
Sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarshen maƙami imamul imami, mai jannatu mai kautar, mai yin magana tartar, gwarzo baya ɗarɗar, ya gagara ya yi agar, ya sanya kwana ɗoɗar, ba ƙaya ba gargar, musulunci kenan, turbar da ba watanta ta tsira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan godiya da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo da salati da salami ga manzon tsira shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna kuma jaddada godiyarmu ga iyayen wannan makaranta mai albarka kuma iyayen wannan gari. A sahun farko dai muna maraba da babban limami na wannan gari mai albarka wanda da shi muke fara wannan karatu. A koda yaushe baya ƙasa a gwiwa tare da yawan a'zar da irin nauyi da yake kansu cikin hidimar addinin musulunci da ɗawainiyar musulmai. Amma wato a koda yaushe idan muka ba da gayyata, duk ƙanƙantarta da ƙanƙantar mu, ana duba me aka zo yi, ana duba wato wani abu gayyata yake kunsa, sai a amsa a zo a sharrafa mu. Da haka muna godiya gare su, Allah saka musu da alkhairi. Ga kuma wato shi limamin namu na wannan nahiya, Malam Salisu mai dala'ilu, wanda shi ma muke masa maraba, kuma ya tsaya a mukamin uba ga wannan zawiya, mune masa addu'a Allah saka masa da alkhairi. A list ɗin da muke da shi bayan chief imam ga kuma liman tunga, akwai shugaban mahaddata wanda yake daura da babban limami, akwai Sheikh Muhammad Inda, akwai Sheikh Aliyu Isa Indagi, akwai Sheikh Aliyu Usman Sarki, akwai Sheikh Muhammad Isa Kutigi, akwai Sheikh Musa Abdulwakil Yalwa, akwai Malam Abdullahi Naitan, akwai Alhaji Aliyu Kafataki, akwai Malam Aliyu Sidi Sasa, akwai Alhaji Haruna Sidi Saba, akwai Alhaji Haruna Baba Total, akwai Malam Abba Barista, Alhaji Ɗanlami Lafami, Alhaji Adamu Busiri ne ko Busu, Alhaji Bosu ko Alhaji Abubakar Usman Jamblok, Sheikh Sulaiman Yinti, Alhaji Abdulrahman Shafa, Alhaji wato Kawu DG Religious Affairs, Alhaji Mahmud Makoda, Alhaji Musa Kansila, Alhaji Halliru Lafai Tunga, Barista Muhammad Inku, Malam Yabagi Landlord, Imam Shangu, Malam Abdullahi Bando Cancaga, Alhaji Muhammad Gulu, Malam Kobliya Chairman Cancaga, Imam Kwangila, Malam Liman Malam Musa, Malam Muhammad, Alhaji Hassan Tunga, Malam Hassan Alaramma, Khalifa Nuhu, Malam Muhammad Kufe, Malam Hamu Agari Agayi, Malam Ibrahim Mai Tumbi, Malam Ibrahim, Malam Ali Mai Tumbi, Imam Mai Tumbi, Malam Tukur, Malam Hafizu, Imam Tamfani, Alhaji Mahmud, Malam Kawu, Sheikh Abubakar. Wannan shine list da ya zo na manyan bakin da muke marabta a daidai wannan lokaci mai albarka, cikinsu wanda suka halarta da kuma waɗanda suke kan hanya da kuma waɗanda albarkarsu take tare da wannan majalisi mai albarka. A yi afuwa cikin ambata sunaye, musamman yanayin rubutun. Nan gaba mafi kyau idan za a rubuta suna a rinka rubuta shi ko da tafin ko da rubutun da kowane harafi zai iya karantuwa yadda ya kamata, domin kada mu kuskure a haƙƙin magabata. Don haka duka waɗannan sunaye da aka ji iyaye ne da kuma masu ɗawainiya da tiritiri ga wannan zawiya ta mu Darul Qadiriyya Tunga Mina, wacce take cikin wannan makaranta mai albarka Mu'assasatul Islam, a wannan masallaci na Sidi Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu. Da haka godiya ba za ta cika ba sai mun riskar da godiya ga bayin Allah da suke ɗawainiya da mu a koda yaushe, wanda kuma yin hakan wajibi ne. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Allah kuma yana faɗa: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. A koda yaushe bisa al'ada ba ma wucewa tare da tsayin muqaddima, amma dai cikin takaitawar dole sai mun riskar da bayin Allah da suka wuce gaba suka tabbatar da samuwar wannan waje mai albarka. Dukkanin abin da za a yi na da'a ga Allah duk ƙanƙantarsa suna da kamasho a ciki, saboda me? Saboda kasancewar su sila. Da haka muna riskar da su a cikin addu'a, kama daga kan Dr. Shafi'i Muhammad zuwa kan wato Malam Muhammad, zuwa kan su Dr. Umar, zuwa kan su Malam Ali Jafari, duka dai wato waɗanda suka yi ƙoƙari wannan waje tabbata kuma suka ci gaba da riƙe wajen da ɗawainiyarsa. Muna yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Akwai rashe-rashe da muka yi, musamman wannan makaranta ta yi a tsawon wannan shekara. List ɗin da tsayi, amma ba za a yi tuya a mance da mai ba, don wannan tuyar ba albasa ba ce, man ne gaba ɗaya. Wannan gari ba iya wannan makaranta ba, ba iya wannan zawiya ba. Mun sani mun yi babban rashi na babban uba limami na wannan gari mai albarka, wanda muke addu'a Allah ya ji da rahama gare shi, Allah kuma ya kai masa ladan dukkanin ayyukan da ya dasa zuwa mizaninsa. Har wa yau akwai majabaki na Malam Umar, wanda kwana-kwanan nan banjin an haura sati 2 yanzu haka, shi ma Allah ya karɓe shi. Yaro matashi haziki, ya samu alƙur'ani hadda ingantacciya, Allah ya karɓe shi. Ya sha fama da jinya ta watanni daga jiha zuwa jiha don neman magani. Allah ya kadarta cikawarsa a garin Kano, wanda duka da mu aka yi tajhizinsa. Allah muna roƙonka ka gafarta wa wannan bawa naka. Muna riskarwa da dukkanin mamatanmu da wanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba. Allah ya jaddada rahma gare su, Allah ya kai lada zuwa mizaninsu, Allah kuma ya yafe kusakuransu, ya tabbatar da ayyukansu na da'a idan tamu ta zo. Allah ya sa mu cika da imani. Har wa yau akwai marasa lafiya na gida da na asibiti, duka muna riskar da su a cikin addu'a, Allah ya ba su lafiya. Akwai ɗaya daga 'yan kwamiti wanda wato jigo ne ƙwarai, Malam ya mai kuɗi, akwai ƴarsa da take fama da rashin lafiya, muna saka ta cikin addu'a. Akwai ɗan uwa Malam Hamza, sarkin malaman Basu, wanda ya haɗu da tsautsayi na karaya, muna riskar da shi cikin addu'a. Idan magabata sun zo khatma, a sa mana shi cikin addu'a da raguwar marasa lafiyar mu baki ɗaya. Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, alfarma shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
Lallai mukaddima za ta yi tsayi, amma dole mu takaita a nan mu gintse wannan shimfiɗa domin mu shiga cikin karatu. Tare da bisa al'ada karatunmu na yau daman karatu ne na taɓawa, karatu ne na neman albarka. Da haka za mu yi abin da yake a gurguje cikin Suratun Nisa'i wacce muka kwana a kanta insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Alhamdulillah, sadaqallahu alazim. Wa ballagha rasuluhu al-mustafa al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. Watakila ‘yan uwa za su ga baƙuwar fuska, majabakinmu Malam Zahid. Wato ita wannan makaranta, abin da na fahimta al'adarta, wato kamar makaranta ce ta tadribi, kamar training.
Duk shekara sai an sami wata ƙaddara wacce take hukunta sauyin majabaki. Tun da na fara tafsiri a garin Kano har kuma na dawo wannan gari da tafsiri zuwa wannan lahza da muke ciki. To muna fatan wannan ya zama wani sinadari na samar da waɗanda wannan haske zai ci gaba da yaɗuwa da su. Mun sani wannan aiki lallai nauyi ne mai girman gaske, kuma al'umma tana da buƙatarsa. Fatanmu wannan masallaci kada ya taƙaita iya nan, ya zamo masallaci wanda zai samar da rassa a cikin wannan gari mai albarka da ma sassa na wannan jiha bi idnillahi subhanahu wata'ala, a kurkusa ba a nesa ba. Da haka Malam Zahid ɗa ne wajen gwani Malam Abdullahi Cigari, wanda shi Malam Abdullahi Cigari ƙani ne wajen Dr. Abubakar Ɗanjika Cigari, Malam Ɗanjika kenan. A wajen mahaifinsa na sauke Ƙur'ani. Ƙwarai da gaske. Da haka muna yi masa addu'a, Allah ya ƙara masa albarka. Ya zo ya tarayya da mu a cikin wannan wata daga garin Kano. Da haka muna yi maka maraba da yawon dukkanin iyayenmu, muna ce maka, ya ake cewa ne, skola albarko dabori, Allah sanya albarka. Maraba lale, ya ake cewa maraba lale? Eh? Kube gwen. To, kube gwen. Muna yi maka maraba, Allah ya ƙara albarka. To, alhamdulillah. Mun kwana ƙarshen suratu Ali Imran bisa huwa cewa Allah kamar an tsara. Bana kuma bi idnillahi ta'ala za mu tashi, ko na ce mun ma tashi akan suratul Nisa'i, wacce ita ce sura ta huɗu a cikin jerin gwanan surorin Alkur'ani guda goma, wato guda 114. Tana da ayoyi 175 kamar yadda kuka sani. Suratul Nisa, surar mata, surar da aka sa mata suna da mata, annisa'u mata kenan. A kullum wato yakan zo tunanin mai tunani cewa ya aka yi aka sa wa ayoyin Alkur'ani, afuwan, surorin Alkur'ani sunayensu, ya aka yi? Sannan wane ne ya saka? Shin surorin sun sauka da laƙabinsu ne da sunayensu, ko kuma daga baya aka sa musu waɗannan sunaye? Mun dai kammala suratul Baqara, haka ne? Daga bisani muka shiga suratu Ali Imran, yau ga ma suratul Nisa. Me yasa? Lallai wannan amsar malamai sun yi bayanin ta cewa tasmiya ta wato surorin Alkur'ani ta samu ne da wahayi, ba ijtihadi ba ne. Wahayi ne ya tabbatar da waɗannan sunaye, kowace sura aka ba ta sunanta. Duk da ba ijma'i ba ne na malamai, akwai waɗanda sun yi fitar kafa kan cewa babin ijtihadi ya shigo ciki. Bari ma dai akwai masu ganin ba dukkanin surorin Alkur'ani ne manzon Allah ya saka musu suna da kansa ba, amma aktharu ahlil ilmi, mafi yawan malaman ilimi sun tafi kan cewa waɗannan sunaye manzon Allah ne da kansa ya saka musu. Kamar yadda tartibin surori da tartibin ayoyi yake tauƙifi, wato tartibi na sura, bi ma'ana daga sura kaza sai kaza sai kaza sai kaza sai kaza, wannan abun babu kafar ijtihadi a cikinsa. Da haka manzo wanda aka saukarwa da Alkur'ani, irin yadda aka saukar masa da Alkur'ani, haka kuma aka saukar masa da yadda sequence na surorin zai kasance, yadda tsarin surorin zai zamto, yadda jerin gwano na surorin zai zamto, daga sura kaza sai kaza sai kaza sai kaza. An fahimta? Kamar kuma ayoyin su kansu, aya tana bin aya, aya tana bin aya, wannan tsarin shi ma wahayi ne. Da haka Ƙur'ani a karan kansa wahayi ne, sannan tsarin surori daga sura kaza sai kaza sai kaza shi ma wahayinsa aka yi. Sannan tsarin ayoyi daga aya kaza sai kaza sai kaza shi ma wahayin hakan aka yi. Da fata an fahimta. Sannan kuma sunan surorin su kansu Sura kaza tana da suna kaza, sura kaza ana kiranta da kaza, shi ma wannan wahayi ne. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi zuwa gare shi. Misali, Shaykhul Mufassirin Abu Ja'far At-Tabari, Ibn Jarir, yana cewa lisiwaril Qur'ani asma'un sammaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Surorin Alqur'ani suna da sunaye kamar da kowa ya sani. Muna da sura 114, da haka muna da sunan surori guda 114, tare da akwai surorin da an yi saɓani cikin tasmiyarsu, an yi saɓani. Yanzu misali suratul Qital, suratul Qital, suratul Qital ana kiranta da Suratul Muhammad, kuma tana da surori guda biyu. Suratul Namli ita ma ana kiranta Suratul Hudhud, kuma tana da sunaye guda biyu. To akwai wannan. To shine al-Imam Zarkashi shi ma ya tafi zuwa ga haka din. Al-Imam Suyuti yana cewa wa qad thabatat jami'u asma'i suwari, jami'u asma'i suwari بالتوقيف من الأحاديث والآثار، من الأحاديث والآثار. Sunayen dukkanin surori na Alƙur'ani ya tabbata ne bitawqif, wato da tashri'i, ba ijtihadi ba ne ba, abu ne wanda ke tauqifi daga manzon Allah kai tsaye. Kuma duk sura idan ta ci sunanta babu ijtihadi cikin sauya wannan sunan, shine tauqifi min al-ahadithi. Daga ina ta samu wato sunayen? Daga hadisai na manzon Allah, wal athar, da kuma atharai. Walau la khashiyatul italati la bayyantu dhalika. Al-Imam Suyuti ce ba da ban wato tsoron kada na tsawaita a cikin wannan mawdu'i ba, da na tsawaita. To wannan shine. Dan haka wannan sura an sa mata wato Suratul Nisa'i ne saboda kamar da malamai suke faɗa, summiyat bi suratul nisa'i li kathrati ma warada fiha min al-ahkam allati tata'allaqu bihinna. An sa mata Suratul Nisa'i ne saboda yawan hukunce-hukunce da suka zo a cikin wannan sura wanda suke da alaka da mata, wanda suka shafi mata. Bi darajati annaha lam tujad fi ghairiha min as-suwar. Yace kai sai da ta kai ga wato to the extent that, ya Allah ya Rahman, turanci ya fi sauƙi kan Hausa, Allah shirye ni. An fahimta? Ba wata sura da ta tattauna abin da ya shafi hukunce-hukunce na mata fiye da wannan sura. Bi ma'ana duk wata sura za ta biyo bayan ta. Shine bi darajati annaha lam tujad sura fi ghairiha min as-suwari. Ba a samu wasu hukunce-hukunce cikin wani wannan sura ba wanda suka kai abin da ya zo a cikin wannan sura. Don haka kamar ita ce wacce ta shafi mafi yawancin hukunce-hukunce ko kuma wasu bayanai wanda suka shafi mata. Walidhalika utliqa alaiha Suratul Nisa'i Kubra. Da wannan ne ake kiran wannan sura da Suratul Nisa'il Kubra. An fahimta? Muqabila Suratul Nisa'i Sughra allati urifat bi Suratul Talaq. A muqabilin Suratul Nisa'i Sughra, wannan sura ta mata mafi girma ita ce Suratul Nisa'i. Akwai kuma sura ta mata mafi kankanta, ƴar ƙarama. Wannan babbar ce, akwai ƴar ƙarama wacce aka fi sani da Suratul Talaq. Ita ma ta tattauna wani shashi, wani ba'ari na hukunce-hukunce wanda suka shafi mata a zamantakewarsu ta aure. Wannan sura jama'a, Suratul Nisa'i, ambatatta da wannan suna hususiyya ce ga mata, wanda kuma ya kamata su ji, su faɗaka, su gane, su fahimta, kuma su gode wa Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Su tahaddusi da ni'imar Allah. Saboda mi? Saboda cikin Alƙur'ani gaba ɗaya, tare da masu ƙoƙarin hure musu kunne da nuna musu cewa shi addini a kullum yana fifita maza ne kan mata, bari ma wai har yana tauye haƙƙin matan, yana dannewa, wal iyadu billah. To su zo mu nuna musu ga wasu abubba wanda mata suke fifita da su kan maza. Daga ciki akwai ambatar wannan sura da sunansu, Suratul Nisa, surar mata. Kaf Qur'ani daga Fatiha har Nasi, daga Bakara har Nasi, akwai suratul rijali? Tambaye ku nake. Babu suratul rijal.
Ba surar maza. Tare da rijalu qawwamuna 'ala nisa ta zo cikin suratul nisa'i, amma dai Allah bai keɓanci maza da sura ba. Ballantana har ya kira surar da sunansu. Da haka wannan wata falala ce wacce ba wanda ya isa ya ja da ita, ballantana har ya musata. Hususiya ce mai zaman kanta. Annisa, lafazin annisa lafazi ne a larabci wanda ba shi da mufradi daga jinsinsa. Ba za ka iya samu min lafazin wato mufradi daga jinsi, bi ma'ana daga maddar nisa'u ba, bata da shi. Imra'atu ko almar'atu ko alimra'atu, duka wannan wata madda ce daban, amma dai suna ba da ma'ana ɗaya. An fahimta? Kamar annasu ne. Annas. Wasu da yawa suna tunanin jam'in wato insanu ne, wanda ba haka ba ne ba. Insanu shi ma wato jam'insa anasiyu, amma nasu ba shi da jam'i daga jinsinsa. Wannan shi ne. Da haka idan muka tafi zuwa ga wannan sura kai tsaye, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana, yana cewa Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya ta farko cikin wannan sura, ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Allah yana zance ne da mutane baki ɗaya. In dai mutum ne kai ka shigo ciki. Nida'i a ƙur'ani nau'i nau'i ne, kala kala ne. Akwai nida'in da wato kiran da Allah yake wajahar da shi zuwa ga bayinsa baki ɗaya. Sai ya ce ma ya ibadi, bayina, bi ma'ana da mutanen da wanda ba mutanen ba. An fahimta? Ya ibadi fattaqun, ya ku bayina ku ji tsoro na. A nan da mutane da aljanu da mala'iku da ma komai da kowa ya shiga ciki. Don me? Bawa ne na Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa dukkanin halitta da kuke gani ta san Allah kuma tana jin tsoronsa. Mu aljanu, wato aljanu da mutane, da mu da aljanu, mu ne wanda muke kangarewa Allah. Kamar yadda malai yake faɗa, hakika duk halittu banda aljan da mu bil adama sun san Allah Allah. To a muƙabilin wannan gashi Allah yana kira zuwa ga halittunsa baki ɗaya, kuma duka halittar tana saurara, tana ji, tana faɗaka. To ita ya ayyuhan nasu khitabi ne, nida'i ne, kira ne, zance ne Allah yake yi ga mutane baki ɗaya. Don haka wato za mu ga adadin ya ayyuhan nasu da nida'i da harafin nida'i a ƙur'ani ba su da yawa, ba su wuce guda 20 ba. Guda 20 ne bisa ƙididdigewa. Biyu cikin suratul baqara, huɗu cikin suratul nisa'i, ɗaya cikin suratul a'raf, huɗu cikin suratul Yunus, huɗu cikin suratul hajji, ɗaya cikin suratul luqman, uku cikin suratul fatir, ɗaya cikin suratul hujurat. Idan kuka lissafa mana biyu a tara da huɗu nawa? Shida ko? A ƙara ɗaya na suratul araf nawa? Bakwai. Ga huɗu, ga wata hudun, ga wata ɗaya, ga uku, ga ɗaya, 20. To ya ayyuhan nasu kenan guda 20 da ta zo a cikin alkur'ani da harafin nida'i. Allah ramma ba zan wahalar da kai ba a yau. An fahimta, amma mun nutsa ta cikin karatu sai kana kawo mana su domin mu rinka bitar ayoyin baki ɗaya. Ita ko ya ayyuhal ladina amanu, masu magana sukan ce wai kowane allazi da nasa amanu, haka nan akwai mai kafaru. To allazi mai amanu amma da nida'i, ba alladina kafaru ba ko walladina, a'a, ya ayyuhal ladina amanu haɗin ne ina jin ko ɗahin, Allah alam ya suke faɗa, amma dai in ka haɗa adadin zaka samu guda 89. Na'am, faɗin kenan guda 89. Guda 89 ga alarama yana gaya mun faɗin ake cewa. Ya ayyuhal ladina kafaru ko da mun guda ɗaya ce cikin suratul tahrim. Ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru al-maut innama tujzauna ma kuntum ta'maluna. To mukhatabar da Allah yake da mutane, abin da mai albahar muhit yake faɗa ya kawo wata hikima wacce ta sa Allah subhanahu wataala yake sassauya nida'i lokaci bayan lokaci. Ga abin da yake cewa Yace al-aghlabu, mafi rinjaye a tafsiri, mafi rinjaye cikin Alqur'ani, annahu idza kana al-khitabu bi ya ayyuhan nas, idan Allah yayi kira da lafazin ya ayyuhan nas, ya ku mutane, an fahimta? Wa kana lil kafirina faqat, wannan khitabin idan har Allah yana wajahar da shi ne zuwa ga kafirai su su kadai, au lil kafirina wa ghayrihim, ko kuma Allah yana wajahar da wannan nida'i zuwa ga kafirai da waninsu, a Aqaba bi dalail wahdaniyati war rububiyya. To Allah yana biyantawa da wasu dalilai da hujjoji da suke tabbatar da ɗayantakarsa da kaɗaitakarsa da kasancewarsa Ubangiji wanda ya cancanci bauta ba tare da yi masa abokin tarayya ba. Sai yake ba da misali, ya ce mithlu, misali, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Kaga ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi, ana tabbatar da wato rububiyya ta Allah subhanahu wataala cikin cancantar bauta gare shi shi kadai. Kamar faɗin sa ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq. Kun ga shi ma dai ana tabbatar da rububiyya ta Allah subhanahu wataala. Amma wa idza kana al-khitabu lil mu'minin, idan Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya zamo ba da kafirai ko da waninsu Allah yake ba, a'a, da iya muminai Allah yake a cikin aya, a Aqaba bi dhikri ni'ami, sai Allah ya biyanta da ambatar ni'imomin da ya wa bayi, kama huna, kamar yadda ta faru a cikin wannan aya ta farkon suratul nisa'i, faɗin Allah ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida. Bi ma'ana khitabi ne ga muminai dan su imani da abin da zai zo nan gaba. Ya ku waɗanda, wato ya ku mutane, ku yi imani, ittaqu, ku tsoraci rabbakum, mahalicinku, Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku, ya halicce ku min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya, daga mutum guda ɗaya. Khalaqakum, halitta ta Allah subhanahu wataala, game da malamai suka yi bayani bisa izinar ayoyin Alkur'ani, nau'i nau'i ce. An fahimta? Allah shine al-khaliqu, kuma shine al-bari'u, kuma shine al-musawwiru. Huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru, lahu al-asma'ul husna. Menene bambancin waɗannan sunaye guda uku na Allah subhanahu wataala, wanda duka a ma'anarsu ta farko suna nufin halitta, amma akwai abin da yake bambanta su idan mun zurfafa ma'ana? Al-khaliqu, wato halitta ta Allah subhanahu wataala, shi yake kirkirar ta ya samar da ita. Halittar, yin aikin halittar. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Halittar, to al-khaliqu kenan. Shi kuma al-bari'u shine mai kera halittar, mai samar da ita bayan babu ita, ba tare da kwafi ba, ba tare da duban kwaikwayo ba ko abin da ya kama da wannan. An fahimta? Daga alkhaliqu mai halitta, albari'u mai kera halittar, almusawwiru shi kuma mai kamanta halittar, mai kamanta halitta. Daga sunaye ne guda uku, amma kowanne yana da wata ma'ana mai zurfin gaske. Yanzu mu dukkaninmu nan kasantattu ne, halittar mu aka yi. Haka ne? Alkhaliqu shine ya samar da mu, to khalqun kenan. Gashi yayi mu a matsayin wato ‘yan adam, ya samar da mu. Albari'u shine kafin mu ba wani wanda aka taɓa yin sa aka ce yau maimaita shi ake yi. A'a, kai ɗin nan da Allah ya yi, kai kaɗai ya samar, in ya kashe ka kuma ba zai taɓa wani irin ka ba. An fahimta? Kullum cikin aiki yake, zai samar, kuma in ya samar da kai, kai kaɗai ne ga ka cikin halittar tasa, kuma sannan zai rasar da kai daga baya. Ba zai ce a'a, abin da aka yi wane da shi in ya mutu a ɗauko a kuma ƙirƙirar wane. Ina wane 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 mutum ya fi gaban nan. Eh, albari'u ba zai haka ba, saboda me? Shine mai cikakken iko. Kowannen mu ya samar da mu ne daga ƙudurarsa da iradarsa da mashi'arsa, ba wai an samar da shi ne da dogaro da wani abu ba. Albari'u kenan. Almusawwiru, bayan Allah ya halicce mu gashi, to ya kuma yake so mu kasance? Wani mu ya zama baki a nan, wani ya zama mai dan haske haske, wani hasken tarwada, Haka ne? Wani mai manyan ido, wani mai ƙananu, wani dogo, wani gajere, wani kaza, wani kaza. Al-musawwiru kenan. Bayan ya halittar kuma ya kage ta, ya kirkire ta bayan babu ita, ba tare da samfur ko kamanceceniya ko kwaikwayo ba, to sannan ya zana ya yake so ta kasance. A cikin wannan duka wahadaniya ta Allah tana tabbata, ba kuma wanda ya sai ya musharaka da shi a ciki. Ko bature duk wata halitta da kuka ga yayi, akwai abin da ya kalla ya bashi fikirar yayi. An fahimta? Suna kallon halitta Allah ne sai su kirkiri abin da suka kirkira. Shi kuma Allah shi ya samar da samarwa daga babu, bayan babu ita kwata-kwata. Hasken nan da kuke gani, haske Allah shi samar da shi, duhu shi ma Allah ne samar da shi. Ku hasaso min ya duniya za ta kasance ba haske ba duhu, kwakwalwarku ba za ta iya kai mu zuwa gare shi. Haka da nai abin da ya rintsa tsakanin 'yan yatsuna na taɓa, Allah ne samar da shi. Da haka ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku. To wannan aya ta ne mana bayani ne akan asalin halitta. Allah ya halicce mu, hikimarsa da ƙudurarsa da iradarsa da mashi'a ta sanya ɗan adam da ragowar halittu su samu ban ƙasa bisa tanasuli. Menene tanasuli? Yaɗuwa daga jikin juna, yaɗuwa daga jikin juna. Wannan kuma tsantsar mashi'a ce ta Allah. Da ya ga damar yin saɓanin hakan, hakan zai. Idan da Allah ya ga dama, duka adadin halittar da zai gaba ɗaya sai ya samar da ita cikin kiftawar ido, shikenan zira mata ido. Dukkanmu da mutum na farko da na ƙarshe a yi su lokaci ɗaya, kuma rayuwarsu ta ƙare lokaci ɗaya. Mai iko ne kan yi haka, amma bai ga damar hakan ba. Saboda me? Shine fa'alun lima yurid, mai aikata abin da ya so. Don haka Allah ya samar da mu ne cikin hikima. Ƙudurarsa da mashi'arsa ta samar da mutum na farko wanda shine Sayyidina Adam alayhi salam, Abul bashar, annabi Adam, kakan talikai, wanda dukkaninmu daga gare shi muka fita. Sai Allah yake cewa wa khalaqa minha zawjaha. Wannan ran wacce ake ramzinta cikin annabi Adam, to kuma daga jikinsa aka halittar masa mata wacce ita ce Nana Hawwa'u. An fahimta? Allah yana faɗa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Da haka ita wannan rai ta annabi Adam daga gare ta dukkanin muka fita, wanda kun sani shi annabi Adam bayan Allah ya gama halittarsa sai aka ciri ƙashin haƙarƙarinsa na hagu, a hagun ma na sama daga jikinsa aka sassaƙa, aka halicci na Hawwa, aka halicci na Hawwa wacce ta zama masa abokiyar tagwaitaka ta rayuwa, ta zama masa mata. Daga nan kuma suka haifi 'ya'ya. Annabi Adamu ya haifi 'ya'ya 40, 20 maza 20 mata. Aka haɗa su auratayya. A shari'ar annabi Adam, wato mutum ya auri 'yar uwarsa shaƙiƙiya halal ne, halal ne. Da haka 'ya'yan annabi Adam, 'yan uwansu, 'ya'yansa maza, 'yan uwansa mata suka aura, shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan kuma shine shari'ar ai, saboda ita shari'a a kullum tana tabbatar da abin da zai yiwu cikin maslaha. Gaya min, in Allah bai halatta haka ba, ya aure ta ya al'umma za ta samu?
Babu.
Na'am.
Babu.
Iyayen nan nasu dai, annabi Adam da sayyida Hawwa, sayyidatuna Hawwa, su biyu ne rak a duniya. Su kadai Allah ya samar a matsayin jinsi na dan adam. Ya kuma kadarta ci gaba da samuwar dan adam ta hanyar aure, to me zai faru? Ga 'ya'ya suna da shi. Tunda dai wato ba za a halatta musu auren wani jinsin ba, da haka shari'ar Annabi Adamu a wannan lokaci halali ne shaƙiƙi ya auri shaƙiƙiyarsa. Kuma abin da ya faru kenan, aka haɗa aure tsakanin 'ya'yan annabi Adam, shikenan sai wa ya auri ƙanwarsa, sai ƙanwa ta auri wato wanta, Abin da ya faru kenan. Daga ƙarshe kuma wato zurriya ta yi ta faɗaɗa har aka riƙa samun gidan wane, gidan wane, gidan wane. To wannan aya tana mai da mu zuwa ga wannan asali, tana mai da mu zuwa ga wannan hakika. Da haka kowannen mu a nan jika ne na Annabi Adam alaihi salam. An fahimta? Eh. Da haka wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga baya kuma ta kan wannan zurriya wacce ta samu daga rai biyu, daga mutum biyu, Allah ya nufi yaɗuwar mutane maza da mata a ban ƙasa, kuma suka zama masu yawan gaske. Don haka a nan akwai martani ga masu nazariyar halitta, abin da kira wato the theory of evolution, masu da'awar wai ɗan adam asalinsa biri ne, wal iyadu billah. Darwin ko da masu irin wannan tunanin. Wannan shirme ne. Tare da na ga daga malamai, musamman malaman falsafa, akwai masu ƙoƙarin fito da abin da shi Darwin yake nufi, cewa ba wai yana nufin a'a haƙiƙanin mutane ya yi imanin ko ya yarda ko so yake a gamsu lallai da birrai ba ne ba, da ƙarshe suka riƙa sassauyawa. A'a, wai shi kawai yana batu ne akan yanayin kamanceceniyar halittu, wannan yasa dole akwai wani mutum ko kuma wata samuwa guda ɗaya wacce take gudanar da su ko kuma take lura da su ko kuma ma kai tsaye wacce ta yi su, saboda mai kamanceceniyar take tsakaninsu, kunne, hanci, ido, baki, hannaye, ƙafafuwa da sauransu. To amma mu a kullum a musulunci, a babi na imani, muna imani ne da abin da Allah da manzansa suka gaya mana. Duk wani bincike, duk wani finding da za a samu, ba ilimi ba ko mai tabbatar da shi, inda ya ci karo da Alkur'ani, to mu da wannan da babu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Eh, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wanda ya yadda cewa ɗan adam daga biri yake, shikenan ya yadda shi shine daga birin. Ba shikenan ba? Sai ka kaga ba mana ina ruwan mu, shikenan kai je ka yadda da haka, yi imani da haka. Amma mu ga abin da addinin mu yake gaya mana, Allah da ya halicce mu ta kan wanda ya aiko mana, Allah yana faɗa khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Da haka ba ruwanmu da wani theory na Darwin, ba ruwanmu da wata nazariyatul khalq, ba ruwanmu da ita. Eh, abin da muke da ruwa da shi shine Alqur'ani. Da haka kamar yadda al-Imam Shafi yake faɗa ko, annasu min jihati at-tamthili akfa'u abuhum adamun wal ummu hawwa'u fa in yakul lahum fi aslihim sharafun yufakhiruna bihi fa-at-tin wal ma'u. Eh, asalin mu shine at-tin wal ma', wanda kuma muke fita daga jikin wanda aka halitta daga at-tin wal ma' din. Tare da wasu mutane suna zaton batun da ake cewa na halittar Sayyidatuna Hawwa daga haƙarƙarin Annabi Adam a matsayin mijinta, wasu na dan shubha ce, kuma mafi yawan mutane ko da yawa daga mutane suna kanta cewa duk mace daga wato jikin mijinta ita ma aka yi ta. An fahimta? Suna gina wannan ne akan wannan ayar, cewa tunda Allah ya ce Nana Hawwa'u an yi ta daga jikin haƙarƙari na annabi, ko da yake sharhantar ayar ne bayanin haƙarƙarin kamar yadda hadisai suka zo. Ita aya cewa ya ta yi wa khalaqa minha ay minan nafsi, daga ranta. An fahimta? To kai tsaye wannan aya ba ta nufin haka cewa daga jikin kowane namiji aka yi matarsa. Har da za ku ji idan an ce shi aure kaddara ne kaza kaza, already daman ai wacce za ka aura daga jikinka aka yi ta, da haka duk inda kake sai ta zo, ko kai sai ka je, ko sai kun yi aure ko abin da ya kama da wannan. Wannan aya ba ta nusar da haka, ba ta bayanin haka kwata-kwata, tana yi mana bayanin asalin ne. An fahimta? Da haka daga Annabi Adam aka samar da Sayyidina Hawwa, daga bisani kuma mu a matsayin sulala kowa an yi shi ne daga iyayensa. An fahimta? Daga uwa da mahaifi, iyayenmu. Da haka wato abin da ake kira haɗuwar ruwa, wannan shine abin da Kudura ta hukunta samuwar mu bayan wannan asali wanda wannan aya take bayanin hakikarsa. Zauju wa khalaqa minha zawjaha. Anan ana nufin matarsa, zauju. To shi ma akwai shubuha a nan. Bayanin da malaman tahqiqi suke yi shine lafazin zauju namiji da mace suna tarayya a cikinsa. An fahimta? Da haka mafi kyau ma a larabci a kira mace da zauju ba zaujatu ba. Saɓanin yadda mafi yawan mutane suke tunani cewa zauju ana nufin mai gida ko namiji, zaujatu kuma ana nufin matar gida ko mace. A larabci lafazin nan guda ɗaya na iya ɗaukan duka. Zauju yana iya ɗaukan namiji, zauju yana iya ɗaukan mace. Ai gashi nan Allah ya gaya mana a cikin suratul Baqara, qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Muka ce ya Annabi Adamu da kai da matarka. Anan zauju ana nufin sayyidina Hawwa. Da haka kamar bikiru ne. Bikiru a larabci tana iya ɗaukan namiji, tana iya ɗaukan mace. Saurayi ko budurwa duk ana ce musu bikiru. Kamar ajuzu a larabci, tsoho da tsoho da tsohuwa duka ana ce musu ajuzu. Da haka kada an gaya maka cewa ta'i a larabci tana da wato tana alamta tanifi, ka ce komai za ka sa wa ta'i a larabci, ba komai ba ne. Idan ka ce bikiratu sai a ce ba ke daidai ba. Bikirun nan dai namiji bikiru, mace bikiru. An fahimta? Zauju namiji, zauju mace, ajuzu namiji, ajuzu mace. Wannan shine tahqiqin. Wattaqullah. Ayar ta fita ko? Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, alladhi tasaaluna bihi wal arham. Allahn da kuke wato magiya da shi, wal arham, sannan ku ji tsoron zumunta. Allah ya haɗa mana tsoronsa da tsoron zumunta a wuri ɗaya domin ya bayyana mana, ya ja hankalinmu zuwa ga muhimmancin zumunci da girmansa da haɗarin da yake cikin wato wulaƙanta shi ko kuma rukun kai na kashi da shi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, warshu tasaaluna bihi. Ma'anar ɗaya ce, amma tad'ifi yakan ƙarfafi ma'ana a koda yaushe. Da ku ji tsoron Allah wanda kuke wa junan ku magiya da shi. Zaka ce ina haɗa ka da Allah kai mun kaza, dan Allah kar kai kaza. An fahimta? Lalasaf wasu wai daga wannan ayar suke ciro cewa da Allah kawai ake magiya, ba a yi da manzan Allah. An fahimta? Saboda Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Waɗanda Allah ya jarabta da ƙyashi a kullum kishin tauhidin su baya tashi, baya motsawa sai a abin da yake na daraja da martaba ta manzan Allah. Abin mamaki suna kafa hujja da wannan ayar wajen cewa da Allah kawai ake yin magiya. Saboda mai Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke wa junanku magiya da shi. To abu biyu ne a nan. Abu na farko dai aya bata ce da iya Allah ba. Aya ma labari take bayarwa. Ku ji tsoron Allah da ku kuke kaza da shi. Da haka ba hani a ciki ballantana korewa. Haka ne ko ba gaba ne? Abu na gaba kuma kai da kake kafa hujja da cewa da Allah kawai za a yi magiya. Da haka wanda ya zo ya ce ma dan manzan Allah yi min kaza, za ka ce ya zo da shirka. Allah ya ce Allah allazi tasaaluna. To ka mance kuma baka cika ayar ba. Allah ya ce wal arhama, ai wal arhama wattaqul arhama allati tasaaluna biha. Yadda za ku ji tsoron Allah da kuke magiya tsakaninku da shi, to kuma ku ji tsoron zamantakewa wato zumunci wanda shi ma kuke magiya da shi. Zumunci Allah ne. Ha? To tun da kwa aya ta haɗe mana abubuwan nan guda biyu ya nuna duka sun halatta. Wato ya halatta in dai abin ya kai isa matuƙa a yi ɗin, ko kuma niyyar da aka yi dansa, wannan abu ne mai kyau. Da haka dan Allah dan annabi, mu wannan shine tauhidin mu. Ba mu taɓa fahimtar tauhidi cikin raba Allah da manzansa ba.
Mun taɓa fahimta haka ba. Eh, wanda kuma bai gane hakan ba, ƙararrama bai gane addini ba. Allah bai taɓa raba kansa da manzansa ba, bai taɓa ba. Hatta na a kalmar tauhidin kanta wacce da ita ake shiga musulunci. Ashhadu an la ilaha illallah, sai me? Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ko ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A ko ina haka karatun yake, yau da zaka shiga addini da shahada guda ɗaya, sunanka ba musulmi ba. Wanda ya ce a'a, shi saboda tsabar tauhidi kawai ashhadu an la ilaha, iya nan kawai ya tsaya, illallahu, to ku gaya masa da shi da ba ma guje duk ɗaya su. To wa ya gaya ma ashhadu an la ilaha din? A ina ka ji ta, ina ka samu ta, a ina ka san Allah? Shi ne. Ku dai duba ga sallah da ita ce ginshiƙin addini. Allah bai bari a yi sallah ba tare da ya kuma fito mana da wannan ma'anar ba. Shari'a a kullum tana haɗa mana manzo tare da abin da Allah ya zo, wato ya aiko a yi, saboda me? Ba za su taɓa rabuwa ba. Kiran sallah, yadda za ka shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, haka sai ka shaida Annabi Muhammadu manzansa ne, bawansa ne. Haka ne? Ka zo ka tada sallar ita kanta, gani kake da Allah, ga ka gashi, ga ka gashi, almusalli yunaji rabbahu. Amma da ƙarshe me? In ka zo sallama, sallar ka ba ta cika ba sai ka gaishe da manzon Allah, sai ka gaishe shi, ba kuma gaisuwa ga a'a, gaisuwa irin ta wanda yake ji yake sauraron ka. A ina kake haka? A gaban mahaliccinka. At-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Kirari kake ga Allah. Da ƙarshe me zai biyo baya? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Alaikan nan fa ba fa alan nabi aka ce ba, alan nabi daban, alaika ayyuhan nabiyyu daban. Ma'anar bambancin sama da ƙasa. Assalamu ala nabi, sallama tabbata ga wannan babban annabi. An fahimta? Amma assalamu alaika zamiri ne na mukhatabi, wanda kake zance da shi, kake hira da shi. Sallama tabbata gare ka, ba ga annabi ba, gare ka ya kai wannan babban annabi. Saboda me? A daidai lokacin da kake wannan sallamar, kake wannan gaisuwar, yana jin ka, yana sauraron ka. Bari ma dai da ka gama zai maido maka, sai dai ba a yayi ma hijabi ba, ballanta na gan shi. Annabi zai ce wa alaika salam ya wani dan wani wanda ake wa laƙabi da wani, nagode. Sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Daga nan za mu kuma fahimta girman zumunci shi kansa, wanda Allah yake gwaba mana shi, yake hada mana shi da me? Da tsoronsa, at-taqwa, tsoron Allah, da kuma silatul arham. Waɗannan abubuwa ne masu girman gaske ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma taqwa daman kowa ya san girmanta, amma zumunci shine mafi yawa ban fahimce shi ba. To dan haka Allah yake janyo shi ya haɗa mana da abin da yake da girma don muga girmansa. An fahimta? Kamar biyayya ga iyaye ne da Allah ya haɗa mana wato lafazi ɗaya cikin jumla ɗaya tsakanin tauhidi da biyayya gare su. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce me? Wa bil walidayni ihsana. Lallai girman iyaye ya kai inda ya kai, ta yadda bayan Allah ya kaɗaita kansa kai tsaye yana biyantawa ne da biyayya gare su. To irin ta ce a nan, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Wannan yana fito da girman zumunci wanda muke addu'a Allah ka huwace mana shi. Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Wallahi zumunci abu ne mai girma, abu ne mai girman gaske, wanda ayo ya zama abin da ya zama, mafi yawa ya zama waƙa a baki. Muna da awarsa ne kawai, kullum taɓarɓarewa yake, kullum al'amuran zumunci koma baya suke. To ga dai Allah yana hayyala, yana daga ma'anar wato ɓarna a ban ƙasa, wato idan zumunci ya daddatse ya zama ba a sada shi. Allah kuma a ranar gobe zai ba wa zumuncin dama ya yi ƙarar duk wanda bai sada shi ba. Duk wanda bai sada shi ba yana da kes da shi a gaban Allah. Zumunci zai kai ƙarar duk wanda bai yi shi ba gaban Allah a ranar gobe. Da yawa wasu kamar da ruwa suke faɗa da athar da bayanan malamai, Akwai abubuwan da mutane suke rainawa, suke shagalta da abubuwan da suka fi muhimmantawa. Ɗan hakin nan sai zama wa mutum matsala, abinda kira karfan kafa ko ƙayar makogaro a ranar gobe. To zumunci ɗaya ne daga ciki, saboda mai wani abu ne na wajibi, wani abu ne na dole, wanda ko kana so ko baka so, ko ranka tana so ko ba, ko yanayin zai ba da dama a yi ko ba zai ba da dama ba, yana nan a matsayin wajibi, ba wai ganin dama ba, ba mustahabbi ba ne, wajibi ne sai an sada shi. Sada shi kuma cikin dukkanin ma'anoninsa. Da haka Allah ka fuwace mana sada zumunci. Eh, Allah yake faɗa wa atul yatama amwalahum, ku bawa al-yatama marayu amwalahum dukiyoyinsu. Al-yatama jam'u yatim. To ban fassara ta ba. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance mai duba na sa ido gare ku. Raqibu ne shi Allah. Menene raqibu? Wanda ba wani abu na rayuwarka da ya taɓa kubuce masa. Raqibu kenan. Eh, ar-raqaba, raqaba ita ce yanzu kamar CCTV da ake sawa a wannan yanayin namu na duniya. Za ku ga ko ina yanzu ana sa CCTV. Misali kamar supermarket, za ka shiga kasuwa ko shago, kowane lungu, kowace kusurwa za ka an sa mata kyamara. Haka ne? Daga can cikin wani ɗaki kuma ga katon screen, ana duba haraka da motsi da komai na duk wani wanda yake wannan wajen. To walillahi mathalul a'la, raqaba ta Allah wuce nan. Raqaba ta Allah, ranka ma cikin raqabarsa take, zuciyarka ma cikin raqabarsa take, abinda kai nufi ma ya san da shi. To ai ba sai lokacin da kai aikin ba, tun kan kai, tun kan ya halicce ka ya san za ka yi. Ta ina za ka guje masa? Ta ina? Shi yasa Allah yana ta ko'ina. Da haka wanda ya sami takawa, ya sami tsoron Allah, shine wanda yake jin Allah a tare da shi a kodayaushe. Daga cewa Allah yana ganin ka, Allah ya san me ka kudirce, ya san me nufinka, ya san me kake son aikatawa, sannan ya san me kake aikatawa a lokacin da kake aikatawa. To yanzu wanda yake tuna wannan, yana tuna ba wani abu da ya faku ko ya ɓuya nasa ga Allah subhanahu wataala, hatta na ƙudurinsa a rai. In dai kai imani da wannan, ta yaya za ka je ka aikata abin da yake na ba daidai ba? Ta yaya? Ta yaya za ka kisa da zumunci ko ka cutar da mazumunta? In dai mutum ya yi imani da raƙabar Allah da Allah ke faɗa inna Allah kana alaikum raqiba, ba zai haka ba. Eh, da haka Allah ka ba mu tsoronka, ka buwace mana sada zumunci. Wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu dukiyoyinsu, ku ba su lokacin da suka kai Munzali ko mataki na hankali, balaga kenan. A ina muka samu wannan ma'anar cewa ba a ko da yaushe ake ba wa maraya kuɗinsa ba? Ko da Allah ya ce wala, wato ya ce wa atul yatama amwalahum, kun san shi alqur'ani shashin sa yana fassara shashi. Haka ne? Wanda kuma wannan shine mafificiyar fassara, abinda malamai suke kira tafsirul qur'ani bil qur'an. Aya ta fassara aya, shikenan. Allah ya ce misali innal insana khuliqa halu'a, hakika an halicci mutum halu'u. Ba sai ka tafi laliban nemo ma'anar halu'u ba. Menene halu'u? Allah ya ce idza massahu sharru wa idza massahu alkhairu. To wannan shine halu'u. Aya ta fassara aya. Tafsirul qur'ani, duk da daga malamai akwai wanda suke kiran, misali sun raba tafsiri gida biyu, suka ce wato at-tafsiri bil ma'thur, suka ce kuma at-tafsiru bil ra'yi. At-tafsiru bil ma'thur, bil ma'thur shi ma suka raba shi gida biyu. Afwan, suka raba shi gida huɗu: tafsirul qur'ani bil qur'an, tafsirul qur'ani bil hadith, tafsirul qur'ani bi aqwalis sahaba, tafsirul qur'ani bi aqwalit tabi'in. Da haka duka wannan yana cikin zirin wato tafsiru bil ma'thur wanda ya rabu gida huɗu. Shi kuma at-tafsiru bil ra'ayi suka raba shi gida biyu. Akwai at-tafsiru bil ra'ayi al-mahmudi, akwai at-tafsiru bil ra'ayi al-madhmumi. Duk da akwai rashin adalci a cikin wannan. An fahimta? Saboda mai at-tafsiru bil ra'ayi hatta na a cikin jinsin Tafsirul qur'ani bil qur'ani akwai tafsiru bil ra'ayi ciki. An fahimci me nake nufi? Saboda me? Fassara qur'ani da ra'ayi yana nufin hatta na malamin da zai zo ya rubuta tafsiri ya ce wannan ayar a fahimta ta aya kaza da aya kaza ne suke sharhantar ta, ra'ayinsa ne. An fahimta? Yanzu misali kamar tafsirin Ibn Kathir, Abul Fida'i, kun ga ai malamai suna sa cikin wasu ma suna cewa shine lambar farko in dai tafsirul qur'ani bil qur'ani kake nema, a kawo maka aya ƙarƙashin ta, a kawo ma aya 10 ko 5 ko 7, a kawo ma hadisi 10 ko 5 ko ƙasa da haka. To hatta na wannan din shi ma bin ra'ayi ne. Saboda me? In ya ɗauko aya kaza ya ce ta fassara aya kaza, a ra'ayinsa ne take haka. Wani malamin zai zo ya ce a'a, ni a wajena da wannan aya da wannan ba su da alaka. An fahimta? Shi at-tafsiru bil ma'thur shine kai tsaye abin da za a iya ruwaitowa daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aya kaza kaza take nufi. In mun ƙara faɗaɗa da'irar a ce abin da aka ruwaito daga sahabban manzon Allah, cewa sahabban manzon Allah sun fassara wannan aya da kaza da kaza da kaza. An fahimta? To shine. Dan haka kai tsaye marayu Allah ya ce a ba su dukiyoyinsu, amma da sharaɗi sai sun kai manzila ta balaga, sai sun samu hankalin kansu. An fahimta? Akwai sharaɗin da sai sun cika. Ina muka samu wannan aya ta gaba? Ina kyau ta aya nawa ce tsakaninmu da ita? Faɗin Allah wabtalul yatama hatta idza balagu nikaha ko fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Da haka wannan aya ce take gaya mana cewa idan za a ba su yana da kyau sai sun cika sharaɗin hankali da tunani da balaga, sannan ma sai an jarraba su cikin bayarwa. Saboda me? Duka waɗannan hukunce-hukunce na shari'a hukunce-hukunce ne wanda suke tabbatar da maslaha ta kowa. So ake yi wato idan dukiya ce ko wani abu a yi tattalinsa ta yadda mai shi zai mora, ta yadda mai shi zai amfana, ba zai salwanta ba, ba zai lalace ba. Da haka abu ne na maslahar wanda wato hukuncin yake aiki a kansa, ba wai fin ƙarfi ba ne ko zalunci ko danniya. Yanzu yaro in an ɗau dukiya an bashi, kowa ya sani zai je abin da ya dace da wanda bai dace ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Wataƙila da ƙarshe abin ya zo ya juye, reshe ya juye da mujiya, an bashi dan ya amfana, abin da aka bashi ya da ya cutar da shi. Dan haka a duk wani hukunci na shari'a za mu ga akwai hikima ta Allah subhanahu wataala da ya ce. Da haka wa atul yatama amwalahum, ku bawa marayu kuɗaɗensu. Akwai ƙarashin karatun in har sun kai hankali da munzalin balaga, yadda idan an ba su za su yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku sauya wato mummuna da kyakkyawa, bi ma'ana ku shigar ku sauya haram da halal. Allah yana kira ne ga ausiya, wato waɗanda haƙƙin marayu yake a kansu. Kada dan haƙƙin marayu yana hannunka, dukiyarsu ko wani abu nasu, ko da ka tashi basin ka ɗau abin da yake mai muni naka, ka karɓi abin da yake nasu kyakkyawa, ko kuma ka ci abin da yake haramun nasu, ka ƙyale abin da yake halal. Da fata mun fahimta. Ina kyau zaton mun zo aya ta wacce na ja muku yanzu, wabtalul yatama, mun kuma faɗaɗa abin domin saƙon ayar ya isa kai tsaye. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku cuɗanya dukiyarsu cikin dukiyarku. Shi ma wannan bayani zai zo kanta. Ba wai ana nufin kada a karɓi kuɗin maraya a sa cikin kasuwa a juya masa ba. Aya ba ta nufin haka. An fahimta? Me aya take nufi? Aya tana nufin kada mutum wato abin da kira hijacking da turanci, ka ƙwace abin marayu ka riskar da naka, shikenan ka danne ka zauna a kai. Wannan haramci ne kai tsaye. Bari ma dai Allah yana nasanta mana, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda ya ci kuɗin maraya ya sani kai tsaye wuta balbal. Dan Allah ce waye innama ya'kuluna fi butunihim naran. Su sani in loma ce kai ta tuwo ko cingini ce ka dangwali miya ka sa, ka sani tamkar garwashin wuta ka ɗebo daga jahannama ka danna a cikinka. Wa sayaslawna sa'ira, Allah ya ce da sannu za su ɗanɗani wutar sa'ir. Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Da haka lallai dukiyar marayu abu ne wanda yake mai haɗari. Mu sani Wato wanda kake ganin kamar ba shi da gata shine mai gata. Da haka marayu ba uwa ba uba ko ba ɗaya daga cikinsu, in ba su da wani wanda za a ce yau shi zai tsaya musu, kai a matsayinka na wanda Allah ya wakilta kansu, ka nemi lahirarka cikin kula da su. Wannan shi ne. Amma ƙoƙarin taɓa haƙƙinsu ko mulke abin da yake nasu kai tsaye, wannan haramci ne. Yau kuma wannan yana nema ya zama ruwan dare, mafi yawa cigiya ma ake. Dan in kaga ana rububin kulawa da marayu, an tafi an bar musu wani abu.
Na'am.
Za ku shaide ni kan haka.
Na'am.
Duk yaran da ko marayun da ba su da komai, haka suke zama 'yan bora, 'yan bora suke zama. Sai dai ga suna yawon gidaje, daga can a mai da su can, daga can a mai da su can. Amma a ce yau an tafi an bar musu wani abu na duniyan nan, watakila har rigima za a yi a dangi akan wanda zai kula da su. Wannan yana ni ne, wannan yana ni na fi cancanta. Haka ne ko ba haka ba ne?
Ne algaratu.
To idan ba rami mai kara ne. Da haka lallai wannan aya tana jan hankali wajen a yi takatsantsan cikin shiga haƙƙin wanda aka tafi aka bari. Saboda me? Saboda wanda Allah ne gatansa, to ya fi kowa gata. Eh, kai kana nan kana ganin mutum bai da gata, ko yaro ne ƙarami bai mallaki hankalin kansa ba, ba uwa ba uba, ko za ka yi wasu 'yan dabaru da sauransu. Ka gama duka wannan, in Allah ya tashi danƙarka tun daga duniyar sai ka raina fatarka, idan ka sai ya raina fatarka. Eh, Allah ka samu dace, Allah ka kiyashe mu. Innahu kana huban kabira, lalle wannan ya kasance zunubi mai girman gaske. Alhub a larabci tana zuwa da ma'anar adhambu, an fahimta? Amma kai daga jin lafazin alhub ka san wato zunubi ne, amma wato babban zunubi. Eh, da haka huban kuma Allah ya ƙara wasafta hub ɗin da kabiran, mai girman gaske. Da haka ina ga sai mu kwana a nan. Idan ya so in Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora. Ai mun afuwa cikin tsawaitawa, kamar yadda na faɗa, karatu ne na buɗewa cikin saka albarka tare da magabatan da muke tare da su. Akwai manya-manyan baki waɗanda suka halatta daga baya muna riskar da su, wanda akwai Malam Sani Prestige Radio, akwai Malam Ahmad Fatihi, akwai Malam Indako Faki, akwai Malam Haruna Rashid Tawadar Sarkin Mina, akwai Alhaji Kabiru Garba Gaba Gadi. Listin da ya zo min kenan yanzu. Ina musu maraba da yawun kwamiti na wannan tafsiri mai albarka, kuma ina fata idan an zo addu'a duka za a saka mana su a cikin addu'a insha Allah ta'ala. Za mu saurari jawabai na saka albarka daga liman, daga bisani kuma sai mu rufe da addu'a insha Allah ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم من كل ذنب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Za ka gyara mai wancan yaro ya karɓe.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله. Yan uwa, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana ta buɗe wannan tafsiri da wannan bawan Allah mai suna Al-Ustad Muhammadu Nasir Al-Maliki da yake yi. Muna roƙon Allah, alhamdulillah.
Da wa'azuzzuka da kuma nasihohi da fasahohi da Sheikh Nasiru Maliki ya yi mana, sai dai mu ƙara godiya ga Allah da kuma ƙara jinjina mishi da kuma ƙara miƙa godiya ga Allah na irin baiwan da Allah ya mana ya ba mu ire-irensu. Sai mu ce Allah ya saka mashi da alkhairi. Muna fata kuma a mahaifin shi Asid Musa Alƙasiyuni, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Allah ya mishi sakayya da aljanna. Hakanan kakan shi a Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara, shi ma da shi da iyayen shi da waɗanda suka rasu cikin iyalan shi da 'yan uwan shi baki ɗaya da zuriya, su ma Allah ka gafarta musu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Sauran zuriya da ke raye na Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara, ‘ya'ya da jikoki da iyali, muna roƙon Allah, Allah ya musu albarka. Yadda shi da magabata suka gama da duniya lafiya, su ma Allah ya sa. Muna roƙon Allah.
Har kuma sauran jama'a da yake Allah ka ba su iyaye, Allah ka ba su ikon albarka a lokacin. Allah ka ƙara ma Sheikh Nasiru Maliki hikima da hazaƙa da basira. Allah ka ƙara mashi ingantacciyar lafiya. Allah ka ƙara da shi da mai jan baƙin shi da hikima. Allah ka musu kyakkyawan jagora. Waɗanda suka ba da gudunmawa kuma wajen aiwatar da wannan tafsiri, komi ƙanƙantar shi, muna roƙon Allah, Allah ya musu sakayya da alkhairi. Kuma mai jan baƙin shi, Allah ya mishi rasuwa kwanakin baya. To muna roƙon Allah, Allah ka ji ƙanshi da rahama, Allah ka gafarta mishi. Duk lokutan da muka rasa a wannan nahiya, tun daga kan shi malam namu Malam Ibrahim Kalarawi, sauran waɗanda suka suka rasu, duk muna roƙon Allah, Allah ka ji kansu da gafara.
Dakatar da shi?
Allah ka lulluɓe su da rahama.
Ai yana magana.
Yadda kowa ya bar gidan shi ya wannan a watan duniyar nan,
Inda da mic ko?
Eh, tunda akwai mic ɗin.
to Allah ya sa kowa da kyakkyawan sakayya da alkhairi. Allah kuma ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya.
Injin da
Sauran jama'a da ke fama da rashin lafiya, ko irin su sarkin malamai na Bazo Malam Hamza, da kuma sauran waɗansu jama'an mu da suke fama da rashin lafiya, to da jama'an namu da ma waɗanda ba namu ba baki ɗaya, duk muna roƙon Allah, duk marasa lafiyar mu Allah ya warkar da su. Allah ka ba su sauƙi, Allah ka ba su ingantacciyar lafiya, da mu da su baki ɗaya Allah ya ƙara mana ingantacciyar lafiya. Muna roƙon Allah wannan wata da za a shiga, watan Ramadan, dukkan matsaloli da ke addaban ƙasar nan, albarkacin wannan wata mai alfarma mai girma, muna roƙon Allah, Allah ka magance mana dukkan matsaloli. Allah ka ba mu cikakken aminci da kwanciyar hankali a wannan gari da kewaye da wannan jiha da ƙasa baki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar nan lafiya. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم إنا عبيدك وبنو أمتك وبنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. وصل اللهم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا، مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد.